Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha ta Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. A wannan lokaci wannan shiri namu tattauna ya yi duba ne da wasu tambayoyi da ake aikowa da kiraye-kirayen da muke samu dangane da damben sarauta da ke gudana. To tambayoyin sun alaƙantu ne akan shi wanda muka gayyato a cikin wannan shiri. Shi yasa na ga ya kamata a ce ni ma na gayyato shi ya zo ya ansa wasu tambayoyi daga cikin tambayoyin da mutane suke turowa. A halin yanzu muna tare da baƙon namu, amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke a cikin wannan shiri?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shamsu Shagon Niga. Wannan shine cikakken sunana. Ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina fatan kowa ya tashi lafiya.
To Shamsu Shagon Niga, muna ma barka zuwa cikin wannan shirin.
Yawwa, na gode.
A Shamsu Shagon Niga, aka ce komai nisan jifa ƙasa ta Kuma rana ba ta ƙarya.
Za ta dawo ƙasa.
To yau dai ranar Lahadi, yau ne ranar sallah ta damben sarauta wanda za a yi tsakanin Sarki Ali Ƙanin Bello, wanda shi ne ke riƙe da wannan sarauta, sai kuma Dogon Dogon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa, wanda shi ma ya kai final a wannan lokaci. Mun sha kiraye-kiraye sosai dangane da wannan dambe, Malam Shamsu, amma kafin mu je ko ina, ina so mu ɗauko kowane mu auna nauyi ne mu ga cancanta ta kai ga cewa ya buga wannan final ɗin. Shin kana ganin, mu fara da Ali Ƙanin Bello, kana ganin ya kamata, ya cancanci cewa a ce ya koma kan sarauta ta sarkin dambe?
To, in ana magana cancanta, ai babu wanda ya cancanta kamar sarki shi Ali Ƙanin Bello. Saboda yanzu haka currently in ana magana Ali Ƙanin Bello shi ke sama da sarauta, wannan sarauta ta dambe ɗin. Sannan kuma ya biyo hanya wanda yana ji tun daga lokacin da aka fara wannan damben bai samu hutu ko wani abu ba. Gaba ɗaya masu shi ya buga su har ya kawo inda yake nan yanzu. Sannan ya fidda 'yan wasa da yawa dai daidai gwargwado. Kuma an zo semi final za mu ce mai, duk da damben na Kano ga yadda da ya zo da wani rikici. To amma mu ajiye shi akan semi final wanda sai da ya buga da Alasan da Autan Mamman. Ƙarshe dai gashi final. To ai duk wata magana in ana magana ta cancanta, ya cancanta. Babu ma wanda ya kai shi cancanta idan za a yi magana ta cancanta.
Kamar wace irin jarunta ce kake ganin yayi wadda haka?
Ai babu ko wace, babu jaruntakawar ta wuce a ce tun da aka fara wannan damben na gasa na sarauta, babu ɗan dambe kamar yadda ne yayi na riga na bayani na cewa hutu bai samu hutu ba, dambe ne ya buga har abin da ya kawo shi yanzu zuwa final. To da haka duk wata cancanta Ali Kanin Bello ya haɗa ta, ko kuma in ce kamar yadda nace ya fi kowa wannan cancanta ɗin.
To sai mu duba shi Dogon Dogo mu gani, duk da dai mutane sun yi ta ƙorafe-ƙorafe na dibin cewa bai buga wasu wasanni cikin wasannin sarauta ba. To shi mu aza shi kan ma'auni mu diba jarunta ta ya cancanci a ce ya kai wannan mataki da yake yanzu?
To ni ana magana jaruntaka, gaskiya ni ban san ma wata jaruntaka ta yi a cikin wannan damben ba wanda zan ce gashi. Amma dai cancanta, ya cancanta, yana jaruntaka. Saboda a shirin da muke gabatarwa da Alamin, a tun farko farko kayan aje ko ina sai da na fito na yi bayanin cewa ni lalle lalle a hasashe na duk gurma ɗayan dai akwai wanda zai ci damben sarauta, lalle Dogon Dogo ne. Duba da cewa a na san shi, na ga yanayin damben shi, kuma akwai wasu wayanda duk suna ciki. Amma me abin da ke ƙasa wannan na gani shi ya bani a ƙarfin gwiwa na zo a lokacin na yi bayani nake cewa lalle lalle yan akwai wanda zai ci Sarautar dambe a Gurmaɗa, to Dogon Dogo ne. To kuma gashi Allah Ubangiji ya sa ya kawo final ɗin. Magana ta cancanta ko jaruntaka kafin kawo final ɗin shi, gaskiya ba za a mai ita ba. A yi haƙuri, ba za a mai ita ba. Saboda me? Saboda bayan na san da ya bige Shagon Babba, wanda bayan Shagon Babba da ya bige, babu dambe guda wanda za ka ce gashi ai Dogon Dogo ya yi wanda ya cancanci ya kawo. Ai zan yi bayani. Saboda ya zo ya yi dambe da ai kullum, wanda wannan damben a wata hira da muka yi na aza shi akan ma'auni wanda na tabbatar da cewa lalle lalle ko da harkar fim ne an kai wannan damben, to an rena mutane, director da producer bai iya ba. Wannan magana ta dan zaga duniya a lokacin sosai. Aka zo a quarter final an buga, aka ce ya ɗauka hutu. Ya wuce semi final.
Aka zo kuma.
Aka zo semi final ɗin za a yi, sai aka zo aka quarter final kenan. Aka zo sai ya zama da cewa daga shi sai Shagon Abucin Gam suka rage, sai kuma Arewatawa mutum huɗu.
Huɗu.
Yawwa.
Autan Mamman.
Shi Sarki Alƙanan Bello, Alasan da Junior Ramadan.
Ramadan.
Wanda shi Junior Ramadan sai ya jaye ma Autan Mamman.
Haka ne.
Yawwa, bayan shi ke shi Autan Mamman kasan ya bige shi a ban.
Eh, ya buge shi.
A Bahagon Buma ya janye mai. To Shagon Abucin Gam aka sa wasan shi da aka sa semi final, Abucin Gam zai da Alasan. Kai tsaye aka ce ma shi Dogon Dogo ya ɗauko hutu, yana a semi final kenan. Wanda lokacin na'am.
Idan muka yi duba da maganar damben da kace yayi da ayi kullum na maganar keta ce, to su ma mutane sun yi kiraye-kiraye na cewa damben Alasan da Shagon Audun Tunga shi ma keja ce. Me za ka ce dangane da wannan ƙorafi?
Ai dama na riga na wannan bayan, na ce shi ma keja ne.
Ok, shi ma wannan
Amma kejar yawa, amma kejar tsoro. Shagon Auren Tunga na faɗi, kuma ko yanzu zan ƙara maimaitawa, ba wai wani ya same shi ya zo ya ce mai wani ban ma Alasan ba, a'a.
Ana nufin dai Kawai dai fargaba ce kawai.
Tsoro ne. Farga tsoro ka ban magana wai ya katse madamben tsoro.
Ya riga ya katse
Saboda a wannan lokacin, kamar yadda na sha bayani cewa ai kasan duk wanda ke bibiya ta ma ya san ai bayanin da na yi na cewa a lokacin da aka zo ni ina ganin ma cewa kamar Alasan ma ya kamata nake roƙon shi Sarki Alƙanan Bello da Auta Mama cewa su ma su janye ma Alasan. Na san waye Alasan, Shagon Auren Tunga ya san waye Alasan. Saboda ko da damben an kai, abu biyu ne wanda na yi bayani wanda shi ne zai faru. Na farko dai, Shagon Auren Tunga zai sha mugun kashi, daga ƙarshe kuma za a fidda shi. Har nake cewa lalle lalle hakan da ya shi ya kyauta makan shi ne, amma ba wai an zauna ne aka je aka ce wa ya a Shagon Auren Tunga to sai aka janye ma Alasan ba. A wannan bala'i ne ya gani ga Alasan din, ya san waye Alasan. Bala'i ne ya gani wanda ya san da cewa lalle lalle in zan za a yi ƙarshe dai kashi ne zai sha kuma za a hidda shi. Yasa ya aka zo aka haɗa Alasan da Shagon Abu Gam, Autan Mamman da Ali Kanan Bello, wanda a lokacin kayan aiwa ta sai da ce an isa a sa fara sa wasa Dogon Dogo farko, sai aka zo ko sai aka ce a ya ɗauko hutu ma. Sai na ce to tun da ya ɗauko hutu yana semi final ko, na yi hasashe na ce to za a buga wasan Abucin Gam ne da Alasan, wanda an riga an san cewa da Alasan ya buge Shagon Abucin Gam, shi Dogon Dogo bai da abokin tahiya.
Abokin karawa.
A bai da abokin tafiya, ya riga ya kai final kenan.
Ya riga ya wuce final.
To kuma wannan bayanin da na yi kuma haka abin ya faɗo.
Haka ne.
Aka zo ga Dogon Dogo final bai yi kwata final ba, bai yi semi final ba, kuma a knockout stage ma da keja ya je.
Bai sami Sai ga
To amma ni ka bayar da dai na yi bayani, ni na yarda da jaruntaka Dogon Dogo, komi zai ci. Na yarda da cewa yana da jaruntaka, yana da ƙarfi, ya kai ya ci. Wannan shine bayani na adalci, ya kai ya ci. Kuma wannan final ɗin da aka zo ya haɗu tsakanin Dogon Dogo ɗin da Ali Kanan Bello, a mutane su iya sani duk da wannan abubuwan dai da aka shirya, Duk dai ka hanya. Amma dai Allah ya kaddare su za su yi final ɗin ne. Wannan shine bayani na.
To kenan dai kana tunanin cewa shi Dogon Dogo wani wuri bai cancanci ya jarunta ta bata kai a ce ga ya kai ga wannan mataki ba saboda
A bayani fa na yi yanzu nake cewa kalar jaruntakar shi na diba, na yi bayani na cewa in dai akwai wanda zai kai final, to a Gurmaɗa zai ci damben sarauta, to shi ne. To gashi na ce ma ina sanyo hujjoji na da kuma irin ganin na mai, shi yasa na je na yi wannan hasashen. To kuma Allah ya sa dai still dai gashi kuma ya riga ya kawo dai damben, ya kawo final. Ai duk wata cancanta da jaruntaka an riga an ƙare, gashi final zai yi dambe. Ko da babu wannan hutu da ya samu da wannan kejar da aka yi, Dogon Dogo yana da jaruntakar da za ta iya kai shi final. Don haka in ana magana ta cancanta ko wani abu, Dogon Dogo ya cancanta. Kuma wannan final ɗin da ya kai ya yi haka ɗin, haka ɗin ya yi.
Mu dawo dangane da shi damben sarautar da za a yi. Shamsu Shagon Niga, me hasashen ka a wannan dambe da za a kara yau tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello da Dogon Dogo Mai Takwasara?
To, ka san yawan lokuta yanzu na kam zo in yi hasashe, kwatsam sai Allah ya yarda abin sai haka ya zo daidai. Wasu kar ka cewa wannan ko malami ke gare da ce a ni ba malami ba ne ba, ni kawai dai nakan ɗan yi amfani da irin yanayin sanin dambe da na yi, kuma zan kalli wasan wane da wane, sai in ce ina tunanin an kai kaza kaza zai iya faruwa. To bai zama dole ya faru haka ɗin ba, saboda shi dambe musamman ka san faɗuwa. Sau da yawa ma za a ga mutum ka gama bashi kashi, duk wani dukan da ya kamata a ce ka mai ya faɗi ya kaya mai, mara ƙarshe kuma ya zo ya samu nasara a kanka. An shayan haka. To da haka ni hasashe ne nake yi, ba wani yake gaya min ba. Allah subhanahu wataala bai yi min matatta zuciya da zan je wurin wani boka ko wani malami in ce wai in tambaye shi abin da zai faru ba.
To muna sauraron ka.
To abu ɗaya ne wanda za mu faɗa shi nan, shine a yanayin wasa Ali Kanin Bello da shi Dogon Dogo, yadda kowane so yake dambe. Ina hasashe na cewa wannan damben nasu ba zai, in dai har hasashe na zai zo daidai ko kuma fahimta ta za ta zo daidai ga damben, har damben nasu ba zai ɗau lokaci ba, ƙila zai sauran ƙarewa. Me yasa na ce haka? Ali Kanin Bello mafi yawan lokuta ko yaushe ana ta a jayayya kai ne, wai wanda akwai wanda rigima ta sa su da abin nan cewa wai sun je sun kai abin nan na cewa a cire rataya ga dambe.
Na ji wannan magana.
To na yi bayanin cewa waya ita ce ke sa mutum ka ji ya zo ya ce a janye kaza ga dambe, wuya ce. Lalle wuya ce. To na kalli damben Ali Kanin Bello da Dogon Dogo, damben su guda biyu, saboda a ƙasa yanzu Ali Kanin Bello ya buge Dogon Dogo. Dogon Dogo ya buge Ali Kanin Bello, kowa ya buge wani. Da haka kamar damben zan ce ma kar ta sakar ne, saboda ko bayan kowa ya buge wani ɗin kuma sun yi ta bayan ba tare da kisa ba.
Sun yi kusan dambe biyu.
Don haka in ana magana ta dambe, zai iya cewa dambe kowa zai iya buge wani. Amma ni hasashe na wannan na ɓangare na shi zan yi. Idan dai har Dogon Dogo da Ali Kanin Bello kowa zai tsaye da kafa, zan ce zan ma cire maganar Ali Kanin Bello. Mafi yawan dan bayan da Ali Kanin Bello ke yi, daidai gwargwado duk wanda ke kallon damben Ali Kanin Bello zai ga cewa Ali Kanin Bello shi ke bin mutum.
Haka ne.
Yana da wuya ka ga, ba na tunanin ma kai a lokacin nan yanzu zaka iya, mutum zai iya kawo min dambe ya ce gashi ai na ga damben Ali Kanin Bello da wani, wani shi ke bin Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello na gudu. Ba wannan ba gaskiya ne ba. Ali Kanin Bello duk lokacin da za a taka dambe za ka ga shi ke bi. Da haka bari in yanke magana in ce idan dai har Dogon Dogo zai tsaye da kafa shi, zai tsaye da kafa a taka da shi da Ali Kanin Bello, to ba na tunanin damben su zai daɗe, zai saurin ƙarewa. Wanda shi yasa nake ganin kamar cewa ƙila shi ɗan Liti ya yi ƙoƙari ya shirya wasu wasanni masu kyau kafin a ma zo a buga damben. Saboda idan dai har tabbas tabbas za a tsaye da kafa, Dogon Dogo ya tsaye da kafa, shi Ali Kanin Bello ya tsaida. Duk da ni ba magana Ali Kanin Bello ba a bin shi ma. Amma dai ne mu je a haka. To lalle lalle ina kyauta zaton Ali Kanin Bello zai bigi Dogon Dogo. Wannan hasashe na ne, in dai har za a tsaye da kafa ba ta, ina kyauta zaton ko an wuce turmin farko, ko an wuce turmin farko, ba za a wuce na biyu ba. Kuma wuce turmin farko din shi ma na gaya ma cewa mostly, kuma ina so mutane su fahimta. Wani idan ya ga an tsayar da kafa da babban ɗan dambe da manyan 'yan dambe suna dambe, shi zai kagara, a yi sauri a buga mana, a yi mai a wallahi dambe manya ba haka ne yake ba. Za ga sai an tsaya an zauna an gama. Akwai turmin da ma za ka ga babu wanda zai bige wani.
Babu wanda zai buge wani.
Sai an tsaya an yi saiti, an yi saiti, an yi saiti, kowa ya gama auna wani, sannan ne a zo. To shi ke nuna cewa wani babban manyan 'yan dambe ne. To don haka in dai har Dogon Dogo zai tsaye da kafar shi ba tare da ya riƙa zagaye ba.
To kai kana ganin Dogo zai tsaya ma Ali Kanin Bello ya tsaya
A rufe. Abu ne mawayaci, abu ne mawayaci ka samu ɗan damben da zai tsaya ma Ali Kanin Bello, ya tsaye da kafar shi da Ali Kanin Bello yanzu, saboda duba da rinjaya ta ƙarfi, girma da sauran wasu abubuwa da Ali Kanin Bello ya zara da su ga wasu 'yan damben. To tabbas tabbas tsaya ma Ali Kanin Bello ba abu ne mai sauƙi ba ga shi Dogon Dogo.
Idan muka duba dan bayan da suka yi guda biyun na waɗanda da suka samu kisa, za ka ga shi Ali Kanin Bello shine ke bin Dogon Dogo.
Sosai, ci yasa aka ji na ce ma in shi Dogon Dogo din zai tsaye da kafa. Ali Kanin Bello mafi yawan lokuta akwai kisoshin da ake mai, yawan biyan mutane da yake ne yasa ake buge shi. Yawan bi, an tambaye shi sai ya ce kuma saboda ba su tsayawa ne. Zahiri Ali babu wanda tsaya, babu wanda ba wanda zai tsaya ma Ali. Duba da girman Ali da kuma ƙarfin shi, babu yadda za a yi gaskiya mutum ba kowa zai ce zai tsaya ma Ali ba. Wanda zan baka babban misali na Dogon Bahagon Zayyanu da wanda a cikin wannan damben na gasa sarauta ya tsaye da kafar.
Ya tsaye da
To ka dai ga yadda dai abin ya kasance, abin ba kyau. An ƙare damben da bandeji ga kai da sauransu, wanda duk da ni na yaba mai sosai, na yaba mai, wanda duk da sai da samu rauni aka je aka sa bandeji da sauransu, amma still ya dawo da ƙwarin gwiwa zai ci gaba da wasa. To gaskiya bani tunanin ko yau Dogon Dogo zai tsaye ce zai tsaya tsaye da kafa ya yi dambe da Ali.
Ko shi Dogon Bahagon Zayyanu ya sha kira daga yan uwan shi yan Gurmaɗa na cewa kai wannan dambe. Amma kuma ya dage cewa sai ya dambe.
Eh, to kuma amma kuma ya burge ni. Ya birge ni saboda duk ɗan damben da zai kashe ma zuci, duk wani wanda zai kashe ma zuciya cewa baka iyawa da wani, gaskiya ni ban yarda da wannan ba.
To baka ganin irin haka ana iya mai mabuga ya zamanto cewa ya je ya
To ai ba za a je akan magana ɗaya ba. Idan za a iya mai mabuga, amma kuma shi kuma idan ya nasara zai iya nasara. Ai dambe ne. Dogon Bahagon Zayyanu ba ɗan dambe ne wanda ya wuce ɗan damben da zaka rena shi. Duk wani quality da ake da shi yana da shi, yana da girma, yana da tsayin shi. Iyaka ne har yanzu kuma idan zaka dibe shi har yanzu ƙarfin shi bai gama kawowa ba. Da haka ni ban goyon bayan jarumi irin haka, irin wannan matashin a tsorata shi da wani. Gaskiya ni ban goyon bayan wannan. Da haka ni dai a nawa prediction,
To kaya magana shi
Ali Kanin Bello zai bige Dogon Dogo.
To shi Dogon Dogo me kake tunani kan shi?
Kamar na me?
Shi ba zai iya buge Ali Kanin Bello ba ne?
A'a, to ai idan mutum ya ce haka nan, ai kaga kamar abin zai biyo mara abin da bai kama hankali ba. Saboda me? Saboda a ƙasa yanzu na yi bayani, ai kowa ya bige wani. Ai cewa wani bai iya bige wani ba hujja ce ba. Wannan ni bayani da ne na cewa ni abin da na je a kai yanzu shine Ali Kanin Bello zai bige Dogon Dogo, shi zai ci sarautar dambe. Wannan hasashen Shamsu Shagon Diga ne. Amma me ya ƙasa magana ƙwara ɗaya wadda ita ce bai ɗaya ta shafi kowa, ita ce a kowa zai iya bige wani. Kowa zai iya bige wani. Ba ma kowa zai iya bige wani ba, kowa ya bige wani cikinsu. Don haka magana ta ka ce rinjaye wani ai dole dole shi zai bige wani, a'a.
To yanzu idan aka ce a Ka ba kowane percentage.
Babu shi.
Percentage nawa za ka ba Ali Kanin Bello? Percentage nawa za ka ba?
Zan ba Ali Kanin Bello 55, zan ba Dogon Dogo 45. Kamar yadda dai na rinjayar da Ali Kanin Bello ɗin ne, amma ina so mutane su sani, Ali Kanin Bello ina so ya sani, haka zalika Dogon Dogo ya sani. Ali Kanin Bello, Dogon Dogo, wannan damben da za ku yi, kowa zai iya bige wani cikin ku, saboda kowane ku jarumi ne kuma ya kai. Ali Kanin Bello, bari in fara da kai. Idan har Allah subhanahu wata'ala ya sa Dogon Dogo ya nasara a kanka, ina son ka sani cewa wannan kai zama ma abu wani bakin ciki. Currently kai ne sarkin dambe har yanzu ɗin nan, har zuwa an jima da za a yi dambe, kai ne sarkin dambe. Har yanzu zaman da muke, Ali Kanin Bello shine sarkin dambe. Idan har Dogon Dogo Allah ya sa ya nasara a kanka, ka ɗauki ƙaddara, kuma kar wannan abin ya zama ma wani abu na bakin ciki. Duk wani rufin asiri Allah ya yi mashi. Akwai matasa na Jamus kasunan Birjit wayanda a cikin su karatsu Allah subhanahu wata'ala ya sa ka zo yau gashi kai ne dai still kai ne zaka buga wannan final din. Ba karamar baiwa Allah ya ma ba Ali Kanin Bello, tun daga abin da ya shahi kan ƙira, ko yaushe ƙarawa kake, ƙara ƙarfi kake. Allah subhanahu ya ma wannan, ta'ala ya ma wannan, ka gode ma Allah. Allah ya ma suturar da duk ɗan dambe a yau babu ɗan damben da zai zo ya haɗa kan shi da kai ta ɓangare na arziki, samu kwanciyar hankali, baka shan komi, ba a jin ka cikin wani shirme. Allah ya ma wannan baiwar. Idan Dogon Dogo Allah ya sa shi ne sabon sarki, ka yi haƙuri, ka ban mai lokaci ne, kar ka damu, dambe ne. Dogon Dogo, kai ma idan Ali Kanin Bello ya nasara a kanka, kar wannan ya zama ma wani abu na bakin ciki ko bacin rai. Cikin madambata wanda har da mai gidanka a ciki, Allah ya sa ka zama da kwaran gwajin dafi, kai kawo final ɗin nan ta kowace hanya da kai Allah ya kawo. Akwai Dogo Mai Takwasara, shine mai gidanka a cikin wannan damben. An yi dambe, yana cikin damben sarautar nan. Akwai Dogon Bahagon Zayanu, yana ciki. Akwai Dogon Sarƙa, yana ciki aka fara wannan damben. Akwai Bahagon Buma, yana ciki, da dai sauransu. Aka zo su Shagon Aurin Tunga yana ciki, Sha'aban yana ciki, da sauransu. Allahu subhanahu wa ta'ala dai daga ƙarshe ya sa kai ne ka zo final yanzu. Wannan wata girmamawa ce wadda Allah ya ma. Yau gaba ɗaya duniya irin kowa na kanka. Gurmaɗa ba su da wani abu da suka dogara da shi bayan kai Dogon Dogo yau. Da haka in ma faɗuwa ta zo ma dan nan ka da Alƙanan Bello, kar wannan ya zama abin bakin ciki. Allah dugatar da ake ma ma cikin mutane gaba ɗaya sa kai ka zo final. Sannan kuma kai matashi ne, ba a wannan lokacin ba, still har yanzu zan iya cewa kana da shekaru da yawa a gabanka wayanda za ka yi dambe, wanda still a cikin wannan lokacin za ka iya cin damben sarauta. Don haka dambe jama'a, kowa zai iya bige wani. Babban fata dai wanda mu mafi yawa muke da shi shine Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi damben lafiya ƙari lafiya ba tare da raunin dambe ba. Akwai dambaye wayanda aka shirya gefe-gefe wayanda duk da ban samu tabbacin su ba, amma dai me wannan dai inda ya ga damben sarauta, ni dai shawara ta kenan, matsaya ta kenan, prediction ɗina kenan.
Shamsu Shagon Liga, kafin mu rufe wannan shirin, wani kira za ka yi ga spotoci magoya bayan abin nan su Jamus, Gurmaɗa da Kudu, saboda wasu gaskiya Jamus, Gurmaɗa, to saboda wasu sun ɗau abin da zafi sosai.
Jamus zai Gurmaɗa. To.
A kiraye-kirayen da muke samu, wasu gaskiya sun ɗauki abin ko a mutu ko a yare. Wani kira za ka yi ma mutane dangane da wannan dambe da za a yi?
To, mutane su sani cewa dai kowaye Allah ya riga ya tsara, mu ne ba mu sani ba. Kuma dama wannan shi zai tabbatar ma cewa Allah shi ne Allah. Allah ya riga ya tsara ko me za a yi yanzu. Mu ga mu nan mu kuma mun zo muna ta bankaura, ba mu san me za a yi ba. Nan ma hasashe ne muke. Allah subhanahu wata'ala shi ne Allah. Shi ne Allah. Wa'annan su abubuwa sun nuna shi ne Allah. Masu goya baya na ɓangaren Jamus da na ɓangaren Gurmada, kowa ya ɗauki lamarin nan da sauƙi. Na san bai da sauƙi. Yawa rukuni Shamsu Shagon ga nan a raina bai da sauƙi. Amma me mutane su ɗauki abu da sauƙi.
Wannan abin Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya tsara duk kowa ya zai ci. Da haka duk wanda ya ci, a yi murna, a yi mai murna. Idan Ali Kanin Bello ya ci, a yi mai murna, ai ya yi jaruntaka. Idan Dogon Dogo ya ci, wannan uwa uba, wannan uwa uba, shi ma a yi mai murna. Amma damuwa a'a, kowannen su ya cancanci a yaba mai. Ko duk wanda aka buge cikin su kuma ya cancanci a yaba mai, ya yi namijin ƙoƙari. Kuma ku ba su ƙwarin gwiwa, kuma ku ci gaba da yi musu addu'o'i. Kowa ya mana shi addu'a. Shine magana ta gaskiya ni akan in dai akan damben sarauta ne na Kano. Sannan kuma insha Allahu ina neman mutane da Allah, akwai tashar mu ta Shamsu Shagon Diga TV wadda ko da yaushe ina gaya muku da muna ta neman a yi mana subscribing. Gaskiya subscribe din ya rage, wanda wannan subscribing din shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen kamar kullum ma, ko kuma duk aka sa dambe ko kuma tarihe-tarihe.
Da dambaye masu Waɗanda da an ƙare su yanzu za ku gansu.
Yawwa, akwai ana sa dambaye Katsina, Kano, Sokoto. A za mu riƙa ƙoƙarin kawo muku kowane dambe da za a yi kowace rana, kowane gari, sannan kuma mu yi hasashe da kuma fashin baki da sharhi akan wannan damben. To amma me, lalle lalle muna buƙatar a yi mana subscribing. Jama'a, yau damben sarauta ne. Na san kowa idanu yana can. Ya kamata a ce yau na kai subscriber ko da subscriber 1000 ne ko 5,000.
Gaskiya.
Shamsu Shagon ya kai subscriber ko da 5,000 ne.
Gaskiya.
Da ina dai roƙo ne.
Zuba mana ruwan subscribe a waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV.
Tashoshin da Allah.
Masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Ku biyo mu gobe domin jin sabon shirin da za mu kawo muku.
Eh, saboda gobe ma za mu gabatar da shiri.
Za mu gabatar da shiri.
Kuma yau akwai wani shiri, akwai wani dambe kamar kamanta nan Sokoto wanda aka sa tsakanin Bahagon Zayyanu da Bahagon Shagon Shago.
Bahagon Zayyanu Eh, Bahagon Shagon Shago.
Da kuma
Sai Bahagon Umaru da Shagon Bahagon
Alƙadan Bello. Yau gaba ɗaya lamarin Bahagwai ne.
Eh, duk hagu hagu ne.
Yau za a yi shi, wannan za a yi shiri a cikin garin Sokoto. To ce da wannan.
To, ku biyo mu gobe domin jin sabon shirin da za mu zo muku da shi. A madadin shi Shamsu Shagon Niga, sai ni wanda na gabatar da shi, Zulkarnain Shehu Kajiji, sai mai ɗaukar mamallakin
Mamallakin duk damben da kuke kallo a damben Jaruman Dambe TV. Shi wannan Zurƙanan ɗin shi ne ke kawo muku wannan dambe, shi ne mamallakin tasha. Kuma shi ma yadda muke da Al'amin Sokoto haka muke da shi. Shi kan shi ƙanina ne cike mai uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Sai mai ɗaukar hoto, wato Abdulrahman shi ma Shehu Kajiji, muna godiya da lokacin ka da ka bamu. Assalam.